Gani.
Ai abin da yasa na ce ki zo gida.
Eh, akai.
Saboda ne ba na so in je gurin ki saboda jama'a.
Haka yake.
Wallahi Aminu ya alheri ne ya same mu, dan ba zan ce ya same ki ke kaɗai ba hannu.
Alheri. Allah na gode maka. Allah ya tabbatar mana da alherin nan. Duniyata kujerar maka ce ko kujerar umara?
Aminiya ta sha kurumin ki.
To.
Wallahi dan in gaya miki. Mai shayi ne ya zo nan ya same ni.
Allah. Me shayi?
Mai shayi na ɗan hayar gidanki ba?
To, lafiya?
Lafiya lau.
To.
Ya zo ya same ni ya ce da ni dan Allah dan Annabi.
Eh.
Ke ce aminiyarta.
Ƙwarai, duk duniya ban da amina kamar ki.
Sai ce da Allah ne so nake yi in aure ta.
Ya aure ki wai?
Ke zai aura.
Wa? Me shayin? Ni zai aura?
Aminiyata,
Da Allah ko dai a mafarki kika yi.
aure yana da haramci ne?
Ba magana haram nake ba, magana isa nake yi.
Isa, to bari ki ji in gaya miki yanzu aure idan ka samu namijin da zai riƙe ka.
Me shayi? Ta. Ta.
Wallahi tallahi babu maganan wani cewa wai waye waye. Kin gani ma munnar da nike yi aminiya.
Lalle.
Ke ma idan da rabo sai Allah ya baki ƴan ƴaƴa. Kin gani ma rinka ganin su suna ɗan gilmawa.
To babu rabon a nan. Me shayi amma bai da kunya. Me shayin haya gidana? Ɗan haya ta ya ce zai aure ni? Ina hajiya ki ci mata da ni? In rasa wanda zan aura duk garin nan. Sai mai shayi ya ce ni zai aure ni? Amma ki ce masa na ce bai da kunya. Ki ce na ce ya koma makaranta ya ƙara ilimi, ya koma ya shiga duniya, ya ƙaro yanayin zaman rayuwar duniya. Ki ce da sauransa, ba iri na ake wa haka ba. Mutumin da bai wuce min gadin gidan ba, mutumin da bai wuce a ce ya zama ɗan aike na ba.
Aminiyata, aure fa ana yin da wanda ma bai dace da kai ba.
To ya ebo wutar dafa kansa kuma ya ebo ruwan dafa kansa a wurina. Zan je zan tashe shi ma daga cikin gidan. Na wuce sa aurensa ne. Zan tashe shi.
Aminiya ta ki tashe shi fa kika ce.
Ƙwarai da gaske, waye shi?
To wallahi tallahi idan kika tashe shi tunda kuɗinsa na wajen wata 6 bai ƙare a hannunki ba. Wallahi in kika tashe shi ne kuma wallahi zan bashi wannan ɗakin ya zauna a ciki har kuɗinsa su ƙare.
To, au ki ce to ki ce kamun kafa kike ke ki ce in ya zo ya tare, to ai sai ku yi auren ma gaba ɗaya daga nan kuma.
Au.
Ayo yi mana ga ki gashi, ga ɗakin ki ga ɗakin sa.
Yo ashe dai Aminiya, ashe dai kina so.
Son wa?
San shi mai shayin.
Hayye, wuce nan, na wuce nan.
To in ba haka ba to yanzu me ya kawo ki faɗa min haka?
To ni ko mai gidan biredi na wucen aure shi. Ko wanda ike shugaban Lipton ɗin da shugaban Bombitan da kamfanin madarar shugaban na wuce auren su. Ai ni matar sarakuna ce da matar gwamnoni da matar 'yan majalisu. Amma ba wayannan karabitin ba. Na wuce nan.
Aminiyata, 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 Amini.
Oho, ban sani ba. Dalla gafara ce, dalla gafara ce.
Wulaƙanci. Abinda zaki min kenan? Na gode. Allah ya saka da alheri. Kuma wallahi ƙarshen ta tana son shi tunda kaga ta da wannan hayakin. Na ruwana.
Gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba. Gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba, gidan da ba na tabbas ga zama ba. Ni ban ga mai mutunci a ciki ba, gidan da bai da rana ta shiga ba, gidan da bai da rana ta fita ba. Gidan haya.
Man sa.
Yawa.
Easy.
Hai, easy easy.
Yaya?
Ai wani barawo na biyo.
Eh.
Muka rufa a guje to da ke silifa ne a kafarsa. Da ya kai fafe bisa ta zuba da su. Mallam ya tsinka a guje sai kura.
Inna lillahi.
Wani mai kurar ruwa ne ma ya sa ban tsallaka wani kasa na ga zai karya da banza wofi.
Ayya.
Ya mana.
Ya aiki?
Malam alhamdulillah.
To madalla.
Kai tsaya da Allah. In baka labari. Ka tuna zaman da muka yi a can majalisa? Har muke tambayar mai shayi ₦20.
Au, na ji. Naji dai.
Ashe duk wannan kwalliyar da yake yi akwai a ba ƙasa.
Me ya faru?
Aure yake ne ba.
Aure.
Aure yake ne ba.
A wajen unguwar?
A wani gidan zaka je kai?
A wani gidan?
A nan gidanmu.
Nan gidan?
Eh.
To wa yake so?
Mai gidan zai aura.
A a a. Yanzu mai shayi wai hajiya yake so da aure?
Eh. Ai ashe duk wannan fushin da yake so yake ya raba ya aure ta. Kuma ka san da in ya aure ta ni da kai zaman gidan ya kare.
Ina ofisa.
Na'am.
To fa lalle wannan magana abun duba ce. Sa'in da aka ce mai shayi ya aure hajiya, to mun da gidan nan magana.
Shi ne ga baka yi. To yanzu albishirinka.
Goro.
Kuɗin.
Eh.
Waccan kawar hajiya ya ba kuɗin. Ya je kai mata naira 10,000, ya ce ta ɗauki 3,000, 7,000 kuma ta kawo hajiya. Ka san 3,000 da zama kaman ya bata kaman cin hanci ne.
Au, eh kware kuwa.
Ka gane?
Eh.
To sai ce to hajiya kar ki kai mata wannan kuɗin. Ki ajiye a hannunki 3,000 ki ci halak ɗinki ne. Duk kuɗin da kawo ki ajiye. Dan kada gaba ya miki rigima.
Kware kuwa. Kware kuwa.
Eh.
Amma abokina.
Eh?
Wallahi ofisa kai min kyan kai.
Ah! Ye? Eh, eh mana.
Abin da nake so in sani.
Eh.
Kyan kai na farko.
Na'am.
Wancan abu da kace a ajiye.
Yawwa, a adara shi.
Eh. Kyan kai na biyu.
Na'am.
Allah ya sa ba ga kowa wannan magana ba.
Ai sai kai duk gidan wani amince da shi in ba kai ba. Ai ba wanda ga waye. Ai so nake ranar bikin mai matsiya.
Alhamdulillah. A'a, wayo.
Ina gaya maka.
A'a.
Haba.
Kai.
Haba.
Kwanta da hankalinka.
Ba matsala eh.
An dake nan.
Ai dawo.
Ni ma na fasa yanzu zan koma je in yi wala.
Au. To ko wala za ka yi?
Eh.
Eh to haka ne.
Kwarai kuwa.
Amma wala ka yi original din za ka yi tunda ke rana ta gama yin tsawo sosai yanzu.
To ita wala ai dai kawai da an samu dai wannan lokacin in ta sabuce sai kai ramako ko kuwa.
To babu laifi mutumina. Sai a da lafiya.
To madalla. To madalla.
Yawa.
Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Da kunnen ki dai a rediyo kina jin ana cewa ana shiga gidaje ana bincike ko? Ko ba a yi?
Ba ai ne ka san da yake talauci. Ya ishe ni wallahi, rediyon ma ba ni da ita wallahi.
A'a. To gwamnati dai kina sane da irin yadda take bincike akan masu taɗi tattalin arzikin ƙasar nan ko? To hankaka su ne suke zuwa suke wannan binciken. To so yake sai kin natsu.
Ki zo a miki ram. A kama ki. Kuɗin harajin nan dama 7,000 ne zai mika.
Eh, 7,000.
Dubu na ni ne miki waranti.
Na gode. Na gode.
Madalla.
Kai, amma Allah ya taimake ni.
To madalla. Yawa.
Allah na gode maka.
Ina tambaya.
Gani nan, Allah.
Karki yadda gwamna i gane cewar an haɗa baki da ke an yi wa gwamnati na ƙasu.
A'a, a'a.
Ki kula na abin da nake gaya miki.
To.
In sun kawo miki kuɗin nan ma, karɓi ajiye.
A'a. Ai kuma wannan tunda ka riga ka faɗa na amsa.
Ni kuma in na zo ki gaya mun, ni kuma zan yi taking note.
To.
In aika wa gwamnati ta ga abin da ake ciki.
To shikenan. To, Allah kiyaye.
Ko ba gaskiya ba? To madalla.
A sauka lafiya.
To madalla.
Oh, Allah ya rufa mun asiri. Taɓija.